A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar Amerika ta afka a ƙasar Venezuela har ta ɗauke shugaban ƙasar da kuma matarsa da yaransa. Sannan kuma za ku yi cewar jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya kare 'yan zanga-zanga bayan kalaman shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A safiyar yau Asabar wato sojojin ƙasar Amerika suka afkawa ƙasar Venezuela bisa umarnin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Sun afkawa babban birnin ƙasar Venezuela ne wato Caracas, inda suka shiga har fadar shugaban ƙasar Venezuela. Bayan buɗe wuta da sojojin ƙasar wato Venezuela da kuma sojojin ƙasar Amerika suka yi ta sama, inda sojojin ƙasar Amerika suka yi ta zaga wato birnin Caracas suna jefo bama-bamai ta jirage da kuma wato harbe-harbe ta ƙasa. Sai dai sun samu kutsawa wato fadar shugaban ƙasar Venezuela, inda suka ɗauke shugaban ƙasar Venezuela Maduro tare da matarsa da kuma yaransa, inda wato bayan sun ɗauke shi suka ɗauke shi daga wannan garin gabaki ɗaya suka bar da shi daga wannan yankin. Sai dai wato al'umma da dama suna ta tofa albarkacin bakin su, inda wato sakataren ƙasar Venezuela tare da wato mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela, inda wato a yanzu haka mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela wato Maduro ita take jagorantar ragamar ƙasar Venezuela a yanzu haka. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin cewar wato Venezuela shugaban ƙasar ta yana nema su zauna su tattauna domin yin sulhu da shugaban ƙasar Amerika, wanda ya ce iya neman wato su tattauna da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump matuƙar har hakan ta samu wato kafin yaƙi. Inda wato a wannan rana kuma safiyar yau wato ƙasar Amerikan ta afka, wanda ta ɗauke dai ta sace shugaban za a ce, ko kuma ta ɗauke shi ta bar da shi daga ƙasar ma baki ɗaya. Sai dai wato mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela Maduro ta bayyana cewar ƙasar Amerika ta fito ta yi bayanin ina shugaban ƙasar Venezuela yayi, sannan kuma ina yake, wato yana raye ko kuma baya raye, wanda irin hali yake ciki. Sai dai jim kaɗan bayan wallafa wannan a shafinta na X, inda ma'aikatar tsaron ƙasar Amerika ta bayyana cewar shugaba Maduro yana nan tare da iyalansa cikin ƙoshin lafiya. Sai dai sun bayyana cewar yana nan a ƙasar Amerika, domin kuwa sun baro da shi daga ƙasar Venezuela sun shigo har ƙasar Amerika a wani ɓangare na birnin New York na ƙasar Amerika. Inda wato jim kaɗan kuma bayan hakan shugaban ƙasar Amerikan ya ƙara wallafa wani saƙo a shafinsa na Twitter, inda ya ce babu abin da zai faru, mun shiga har ƙasar Venezuela mun yi abin da muka ga dama, babu abin da wata ƙasa za ta iya, babu kuma abin da zai faru, domin kuwa mu muke da iko a duk duniya, mun fi kowace ƙasa iko. Hakan ta sa muka shiga har ƙasar Venezuela muka yi abin da muke so a ƙasar Venezuela. Wato ƙasar Amerika ta bayyana cewar shugaban ƙasar Venezuela Maduro zai fuskanci wato hukunci ne daidai da laifin da ake zarginsa da shi. Sai dai jami'an ƙasar Amerika a yanzu haka sun fice daga ƙasar Venezuela baki ɗaya, inda suka janye dakarunsu daga wannan yanki na Venezuela, inda daman shugaban ƙasar Amerikan ya bayyana cewar iya shugaban ƙasar suke buƙata, don haka babu abin da za su yi da ƙasar Venezuela, inda wato ya umarci sojojin ƙasar da wato su janye daga wannan yanki na Venezuela su komo zuwa ƙasarsu ta Amerika. Shugaban na Amerika ya bayyana nasarar ne a matsayin wata gagarumar nasara, wacce wato wannan dai wato ɗauke shugaban ƙasar Maduro ya bar baya da ƙura. Ƙasashe da dama su kuwa wato tofa albarkacin bakinsu suke yi, inda wato ƙasar Rasha na ga ita ta fara yin wato Allah wadai da wannan abu da shugaban ƙasar Amerika ya aikata. Haka zalika ƙasar Iran ita ma Allah wadan ta yi. Ita kuwa ƙasar China ita ma dai ta bi sahun 'yan Allah wadan, inda babu abin da za su iya yi illa face Allah wadan. Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya kare 'yan zanga-zanga tun bayan kalaman shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan 'yan zanga-zanga. Sai dai a wannan rana ta Asabar jagoran juyin juya halin ya bayyana cewar yana goyon bayan 'yan zanga-zangar, musamman ma 'yan zanga-zangar da suke yin ta a lumana, inda ya bayyana cewar 'yan kasuwa ne suke wannan zanga-zangar kuma suna da dama, suna da 'yancin da za su yi zanga-zanga domin abin da ya dame su, inda wato jagoran juyin juya halin ya bayyana cewar a yanzu haka 'yan zanga-zangar sun kasu kashi biyu.
Inda kashi na farko suke yin zanga-zangar cikin lumana. Ya bayyana goyon bayansa a kan masu zanga-zangar lumana, inda ya bayyana cewar suna da 'yanci duba da irin yanayin tsadar rayuwar da ƙasar take ciki. Haka zalika duba da irin yanayin tattalin arzikin ƙasar Iran ɗin da ya yi ƙasa. Hakan ta sa wato 'yan kasuwa suka fito suke yin wannan zanga-zangar domin wato tura wa gwamnati saƙo domin wato abin da ya shafe su. Ya bayyana cewar kashi na biyu kuwa suna yin zanga-zangar ne domin tayar da tarzoma a ƙasar Iran ɗin, inda ya bayyana cewar wannan ba za su taɓa bari kuma hakan ta ci gaba da faruwa ba, inda wato a gefen gudan wato zanga-zangar ta koma rigima da wato jami'an tsaron ƙasar Iran ɗin. Sai dai jagoran ya bayyana cewar ƙasar Amerika fa ba ta da wani dama ko kuma ba ta da wani 'yancin da za ta tofa albarkaci a kan zanga-zangar ƙasar Iran ɗin, tunda ba wannan ne zanga-zanga na farko ba, inda wato zanga-zangar an yi su ne wato a lokuta da dama, wanda wannan ma kuma a yanzu haka an na yin ta kuma za ta zo ta wuce, inda ya bayyana cewar ƙasar Amerika ba ta da hurumi ko kuma wata ƙasar da za ta tsoma baki domin baiwa wato 'yan zanga-zangar kariya. An samu nasarar kama mutane 14 waɗanda ake zargin ƙasar Isra'ila ce ta ɗauki nauyinsu a cikin wannan zanga-zangar, wanda kuma suna ɗaya ɓarin wanda ake tada rigima a cikin yin zanga-zangar, inda jagoran juyin juya halin ya ce ba za su lamunci wannan ba, kuma suna nan akan tsarin su, babu abin da zai faru, suna nan akan tsarin yadda suke gudanar da mulki, babu wanda zai hana su. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.